Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1424 da 44, wanda ya zo daidai da 11 ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe a kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan cikin anguwar Bolari. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka dai, Suratul Hadid. Mun kwana a nambar aya ta 17, za mu tashi a kan nambar aya ta 18. Allah bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفخه. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na'am.
وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Na'am.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kamar yadda muka ɗauko bayani dangane da wannan gaba ta wannan ayoyi, kuma muka yi bayanin cewa waɗannan ayoyi suna kwaɗaitar da mu ne dangane da wata ibada mai muhimmanci wanda darajarta da ƙimarta da martabarta ya kai inda ya kai, kuma ana buƙatar mutane su mai da hankali domin gabatar da wannan ibada, domin alherinta ya kai inda ya kai, darajarta ta kai inda ta kai. Ita ce ibadar sadaka. A gaɓoɓi da suka gabata mun kawo ayoyi da suke da alaƙa da wannan magana na taimako da agazawa mutane da tallafawa addini da dai shauransu. Sai muka ga yana da kyau kuma mu je gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu ji wannan saƙonni yake da su dangane da wannan gaba mai muhimmanci. Wannan hadisai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana dangane da muhimmanci da alherin sadaka. Muka yi alkawarin kawo hadisai ɗai-ɗai guda 12. Mun kwana a hadisi na 8 a jiya, lokaci ya ƙure mana. Yau muke so mu ƙarasa sauran hadisai guda huɗu da izinin Allah insha Allahu ta'ala. Inda sauran lokaci mu shiga ja na gaba, in ba lokaci kuma mu jira zuwa gobe insha Allahu ta'ala. A kamar yadda muka faɗa, hadisinmu na ƙarshe na jiya hadisi ne wanda ya zo daga ainihin wato Abu Zarrin Ligifari, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tambaye, ya ce masa, ka gano Uhud ko ka ga Uhudu? Ya ce eh, na gan shi. Ya ce ya yi tsammanin Annabi zai bashi wani aika ne sallallahu alaihi wa sallama, sai ya tsaya yana nazarin yanzu kan minti nawa ya rage wa rana ta faɗi. Sai manzo Allah ya ce masa, to da wallahi duk girman Uhud ɗin nan, da Allah zai bani taransa da girmansa a matsayin zinare ko azurfa, a ce tudunsa da yawansa duka zinare ne, ya ce ba zan so a ce na sadaukar da hi ƙwaya uku sun saura a hannuna ba. Zan sadaukar da hi gaba ɗaya in rabar da hi saboda neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine hadisinmu na 8 da muka tsaya a jiya. Hadisinmu na 9 hadisi ne daga Abi Huraira, Allah ya ƙarawa Abu Huraira aminci da yarda. Yake cewa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wa sallama faqala ya Rasulallahi. Wani mutum ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, ya manzan Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajara, wacce irin kalar sadaka ne tafi girman lada? Wacce sadaka ne tafi girman lada? Wanda kyauta ne tafi girman lada a gurin Allah? Ƙala, sai manzan Allah ya ce wannan mutum, An tasaddaqa wa anta sahihun shahihun. Shine kai sadaka lafiyar ka kalau, kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma kana kwaɗayin abin da kake so ka bayar. Abin da za ka bayar kai ma kana da buƙatar shi. Abin da za ka bayar kai ma yana burge ka. Abin da za ka bayar kai ma kana sha'awarsa, kana son sa. To in ka bayar a lokacin, ka fi samun lada a gurin Allah. Shine Alaramma Allah ya ce lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Lan tanalul birra, Allah ya ce ba za ku taɓa samun albirru ba. Albirru kuma shine husnul khuluq, haka manzan Allah ya fassara. Abin da ake nufi da albirru shine kyawawan ɗabi'u da yanayi mai kyau da mu'amala mai kyau da zamantakewa mai kyau wanda zai kai ka zuwa ga samun rahamar Allah. Allah ya ce to ba za ku samu wannan ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar daga abin da kuke sha'awa, kuke buƙata, kuke so. An gane maganar da kyau ko? Kuna son abun, kuna sha'awar abun, kuna ƙaunar abun, kuna son abun, kuna jin daɗin abun, ku ɗauka ku bayar ba don ba kwa so ba, ba don ya ishe ku ba, ba don ya gallabe ku ba, ba don abun kun rasa yadda za ku yi da shi ba. A'a, kuma kuna da buƙatarsa. Wannan ya sa Allah ya yabi mutanen Madina. Saboda me?
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم
khasasa.
ومن يوق شح نفسه
فأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, mutanen Madina, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, su ne suka zauni garin Madina kuma suka mallaki imani. Yadda ka yarda Madina tasu ce, to Allah ya ce imani ma nasu ne. Tabawwa'u ad-dara wal imana. Me dalilin da yasa suka samu wannan daraja guda biyu? Duk mutumin fa da Allah ya ce mai imani ne, jama'a, mai imani ne ko ba mai imani ba ne? To mutanen Madina Allah ya mallaka musu imani. Amma bari ka ji dalilin. Kyauta da sadaka da alheri yana daga cikin dalilin da yasa suka samu wannan daraja. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Farko dai shine suna ƙauna, suna son duk wanda ya ƙauro ya dawo gurinsu. Na fata an fahimta magana.
Na'am.
Yuhibbuna man hajara ilaihim wa yu'thiruna wala yajiduna fi anfusihim fi sudurihim hajatan mimma utu.
Na'am.
Sannan ba sa jin wata damuwa ko wani baƙin ciki ko takaici game da abin da suka ɗauka suka bayar.
ويؤثرون على
Wa yu'thiruna ala anfusihim, kuma suna fifita wanda yake ba su ba akan kansu wajen abin da za su bashi. Jama'a, kuna fahimtar magana? Walau kana bihim khasasa, ko da wannan abin suna buƙatarsa, suna son sa, ba sa son su rabu da shi, to suna iya haƙura su ba wa wani daban. Sai ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sai ce me?
ومن يوق
Wa man yuqa shuhha nafsihi. Allah ya ce duk mutumin da ya yi maganin bakar rowar zuciyar shi, fa ulaika humul muflihuna.
فأولئك هم
Wannan shine rabotaccen duniya da lahira. Ka ji dalilin da yasa Allah ya sai su sun zauni garin Madina, sun mallaki garin Madina, sun mallaki imani. Allah ya shaida wa duniya cewa mutanen Madina masu imani ne. Daga cikin dalilin shine suna iya ɗaukar abin da suna buƙata su ba wani.
Hadisi ya tabbata lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya dinga kulla abota tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Wannan kissa ce wacce ta shahara a gurin malaman sunna, cewa mutumin Madina zai kira abokinsa da Annabi ya haɗa shi da shi, ya ce masa ga rumfar kasuwa ta na raba biyu, ɗauki rabi ka bani rabi, zaɓi wannan ɓangare kake buƙata. Gidana ina da ɗakuna huɗu, zaɓi ɗakuna biyu ka ban ɗakuna biyu, wanne kake buƙata? Wala Allah akwai masu yoyo a ciki, ko akwai waɗanda ba fulo a ciki, ko akwai wanda ba filasta ba, he ɗauka ya baka su. A'a, ba haka suke ba. Za su ce zaɓa abin da kake so ka bar min abin da baka so. Ina fata an fahimci magana. Har ta kai saboda tsantsar imani da tsantsar son neman yardar Allah, matansu da suke aure, mutum yana da mata biyu sai ya ce su fito waje, ce dube su wacce ta yi maka zan sake ta ka aure ta. Malam, imani ya zauna ko bai zauna ba? Yanzu kai zaka iya mutuwa ma in abokinka ya aka zaka auri mata ya ce baka da mutunci. Mutuwa fa ba wai yana raye ba. Ballantana a ce sun samu matsala sun rabu kuma kai ka auro ta, ai ka ɗebo rigima ai, ko ba haka bane? Amma su ana nan da ran tana nan ba matsalar da ta faru, zai ce je ki na sake ki, kai kuma je in ta gama idda ka aure ta, shikenan kawai. Kuma gobe ya fito da abinci daga gidanta, hima ya fito da abinci daga gidansa, a haɗu kuma a zauna a ci, ba wata matsala saboda imani. Wai wata miyar sai a makota ko? Eh, wani imanin sai a Madinar manzan Allah. Eh, wani imanin sai cikin sahabban Annabi Muhammadu. To amma ai kun ji abin da suka samu a dalilin wannan ko tabawwa uddara wal imana. A dalilin haka Allah ya ce Madina tasu ce kuma imani ma nasu ne. Wato ina so ku gane maganar fa. Ba fa cewa aka yi su masu imani ba ne. Allah ya musu abinda Allah ya ce shine imani mallakar su ne, tabawwa'u. Ka san meye ma'anar tabawwa'a kuwa? Shine abinda ka zaune shi mallakar ka naka. To yadda suka zauna Madina tasu ce, wa walidin wa ma walada, to haka imani ma nasu ne. Maganar fa ba karamar magana ba ce wallahi, amma sai ka gane larabcin da usulubin yadda Allah ya magana, sannan za ka gane girman magana. Jama'a kun fahimci magana? Me ya kawo musu wannan shine taimakon nasu. An ce akan iya zuwa yaƙi, mutum 10 a jera su, ƙishirwa ta kada kowa, sai a zo da ruwa. Idan an zo za a ba wa wannan, sai ya ji na kusa da shi ya fi shi haniniyar kishirwa, sai ya ce a'a ni kar a bani, a bawa na gefe na, in ya ƙoshi ni na samu. Shi ma in aka zo kansa sai ce a'a ya ji na gefensa ya fi ƙaƙajin kishirwa, a fara bashi kafin shi in ya ƙoshi in ya so a dawo kansa. Shi ma in aka zo kansa da haka har a zo kan na ƙarshe sai a samu shi ɗin ya rasu. A dawo na biyu bari a bashi ma ya mutu, a dawo har a zo kan na farko duk sun mutu saboda san a bawa ƴan uwansu, saboda tsantsar imani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wata rana an taɓa kawo masa kyautar wata riga. Kun san manzan Allah baya cin sadaka. Ahlul Baiti kaf ba sa cin menene? Sadaka, sai kyauta. An gane magana da kyau ko? To da aka kawo masa kyautar wannan riga, rigar tana da kyau. Ya je ya saka ta. Da ya je ya saka rigar ya fito, sahabbai suka dinga yabawa, kai ya Rasulullahi rigar nan ta ma kyau, la ilaha illallah, rangadi. Kawai sai wani sahabi ya ce ya Rasulullahi ni kuma wallahi ina son rigar nan da zaka bani. Annabi kawai sai ya tashi ya shiga gida, sai ya naɗe rigar ya sako ta a leda sai ya kawo ya bashi. Sai wasu ka bi ba suka ce amma kai wallahi tallahi baka kyauta ba. Hawa kai kuwa, annabi ya sako rigar nan yana buƙatar ta, yana sha'awar ta, yana son ta, yana jin daɗin ta. Mun yaba cewa ta masa kyau kuma ka ce ya baka, kai ka san ba hana ka zai ba, dan me zaka roke shi? Ya ce ina dai annabi ya bani. Suka ce eh. Ya ce ni abin da ya sa kawai ta taɓa jikin Annabi Muhammadu ne, ina so ta taɓa jikina. Ya ce domin in ta taɓa jikina na san ba zan ci wuta ba. Dabara ce, wayo yayi.
Kun san haka Annabi ya taɓa yin fitsari a cikin wata irin abin da ake cewa kwatanniya ko mene da Hausa, irin abin robar fitsari da ake da aji. Sai Annabi ya sa wata daga cikin baiwarsa ya ce ta je ta ɗauka ta zubar. Wance, eh, akwai wani abu a ƙarƙashin gado, maza da Allah zai ki ɗauka ki zubar. Kawai tana ɗauka, ita kuma kawai sai ta share bakinta, kawai ta yi bismillah, sai ta kwankwaɗe. Manzo Allah ya ganta ta fito da roba, ya ce, ke ina abin da nace ki zubar? Ta ce na shanye ya Rasulullah. Ya ce shikenan, ba za ki cutar jahannama ba. An gane magana da kyau? Ka sha fitsarin manzan Allah, ba kai ba wuta. Wuta kun yi sallama. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? So don haka yana ya ce dabarar dama ba wai riga ce ni ta daman ba, Annabi ya sa ni ma in saka, na san mun yi sallama da wutar jahannama. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Wannan duk yana daga cikin usulubi da tsari da karantarwa da nusarwa da yanayin tafiyarwa irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane magana da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Saboda haka hadisi na takwas muka tsaya, yau za mu tashi kan na tara. Hadisi na taran shine kamar yadda muka faɗa, Abu Huraira ya rawaito, ya ce wani mutum ya zo gurin manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, ayyu sadaqati a'zam, wata sadaka ce tafi girma ajran wajen lada? Faqala anta saddaqa wa anta sahihun shahihun. Kai sadaka kana buƙatar abun kuma lafiyar ka kalau, ba wata damuwa ce ta sa. Ka san wani idan matsala ta mar yawa a lokacin da yake sadaka ko kyauta, saboda yana neman Allah ya yi masa damuwa, ba laifi ba ne. Amma in kana so ka yi sadakar da tafi kowace lada, to ka yi wacce lafiya garau, kawai lada kake nema a gurin Allah, kuma ka yi sadaka da abin da kake sha'awa kake buƙata, kamar yadda muka ji Abu Dahdah ko a can baya ya kyautar da lambunsa, har ya zo ya samu mahaifiyarsa ya ce ta tattara ya nata ya nata ta fito daga lambun, don ya kyautar wa manzan Allah, ya kyautar wa Allah shi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Da ya ji Allah yana neman rance, kaga bambanci da Yahudawa kenan. Yahudawa su kuma da suka ji Allah yana neman rance, sai suka tuntsire da dariya, kyal kyal kyal.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Na'am.
سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya ce wa manzan Allah, ka gaya wa al'umma ina neman rance. Rancen fa da Allah ke nema ba cewa yake a bashi shi ya ci ko ya sha ko ya saka ko kaza ba. Allah ya tsarkaka daga barin wannan, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Amma Allah yana magana ne akan arantawa addininsa ta hanyar taimakawa addinin da al'ummar. Yahuda da suka ji wannan magana sai suka ce, oh, yanzu Annabi Muhammadu Allah naka ba a talaka ne? Yanzu wai rance yake nema a gurinmu? Kai, mu taɓa ganin talakan Allah ma irin wannan Allah naka ba. Ba Yahude. Habba, ba Yahude. Ai ba da mutunci ai. Suna faɗin wannan sai Allah ya ce to Jibrilu, je ka kai masa saƙo. Sai Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun.
لقد سمع الله.
Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya.
إن الله
Allah ya ce hakika Allah ya ji kalma da furucin waɗannan mutanen da suka ce Allah talaka ne, su kuma mawadata ne. Kai ka ji fa, wai a cin kaza, a cin danko ma wai har da su kaza. Yanzu wai ɗan adam ne zai danganta talauci zuwa ga Allah, in ba tambaɗewa da lalacewa ba. Allah ya ce hakika Allah ya ji furci da kalma ta waɗannan Yahudawa da suka ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya. Allah ya ce amma ba su sanaktubu ma qalu, za mu rubuta wannan magana, za mu ajiye musu ita. Wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, Kashe annabawa na da suka dinga yi ba tare da sun cancanci kisa ba, su ma za mu rubuta mu ajiye musu. Wa naqulu dhuqu, daga ƙarshe za mu ce musu ku ɗanɗani azabal hariq, azabar gobara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azabar gobara. To wanne ne ba wanne ne ba, azabar ce ko gobarar ce, gobarar ce ko azabar ce? Allah ka tsare mu daga azaba da nau'o'inta gaba ɗaya. Allah ya ce wallahi sai mun ɗanɗana musu azabar gobara. Wato Allah Maɗaukakin sarki ya tanadi kayan aiki mana. Akwai kayan aiki na jiyar da ɗan adam daɗi in yi biyayya. Akwai kuma kayan aiki na ɗanɗana kuɗa ta bala'i da azaba ga ɗan adam idan ya kangare. Domin Allah ya ce inna ladaina ankalan.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Sai wanne kuma?
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Allah ya ce inna ladaina, a hannunmu a gurinmu, ankalan, akwai kayan ɗauri. Na rantse da Allah, ka san dai ko police headquarter aka kai ka, ka san za ka ɗauru ko? Wannan nan duniya kenan. To Allah da kansa ya ce musu Allah mun tanadi kayan ɗauri, mun tanadi kayan ukumi, mun tanadi kayan azaba, mun tanadi narko. Ankalan wa jahima, kuma mun tanadi wutar jahim. Allah ya ce wa ta'aman dha ghussa, sannan mun tanadi abinci mai makalewa a makogaro. La ilaha illallah. Wata irin kaya ne da ɗan wuta in ya haɗiye ta, ita ba za ta yi waje ba, ita kuma ba za ta yi ciki ba.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Na'am.
كالمهل يغلي في البطون. كغلي الحميم.
Khudhuhu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Allah ya ce inna shajaratar zaqum, lalle itaciyar zaqum, da'amul athim, abincin mai sabo kenan, abincin ɗan ta'adda, abincin mungu, abincin azzalumi, abincin mazinaci, abincin duk wani kangararre, fanɗararre, waskacacce, kaucacce daga hanya. Da'amul athim. Allah ya ce kalmuhul, yadda ka san narkakkiyar dalma haka abincin yake. Ya ghali fil butun, in ya shiga cikin ciki sai ya dinga tafasa, ya malkaɗa kayan ciki, ya dinga tafarfasa shi. Yadda ka san a sa tattasai da tumatir a injin malkaɗe jama'a, kaga da yadda yake jujjuya yana faffashewa yana zubowa ku. Wallahi Allah ya ce haka idan ɗan adam ya ci wannan abincin zai malkaɗa kayan cikinsa gaba ɗaya. Ya ghali fil butun ka ghalil hamim. In baka gane ba, Allah ya ce kamar yadda ruwan zafi in ya tafasa a tukunya yake jujjuyawa yana hautsina saboda tsabar wuta, ya kasa tsayuwa guri ɗaya saboda tsabar zafi, ba zai iya zama guri ɗaya ba saboda wuta. Allah ya ce to haka kayan cikin ɗan wuta zai dinga tafarfasa in ya ci wannan abincin. Ka galil hamim. Allah ya ce khuduhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim, ku danke shi, ku wulla min shi tsakiyar wutar jahannama. Allah ya sauwaƙe. Don haka wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sadaka, kai kyauta, kana buƙatar abun kuma kana son abun, kana buƙatar sa. Shal faqara, kana tsoron kar ka bayar kai ma ka talauci, amma kuma sai ka daure ka me ka bayar. Takhshal faqar wa ta'malul ghina, kana ganin kuma in ka riƙe abun zaka iya wadatuwa da abun, ko kuma zai iya sa ka samu arziki, ko za ka iya samun wadata ta hanyar abun, amma sai ka ɗauka ka bawa mutum, tare da cewa kana tsoron in ka ba za ka talauci, kana kuma ganin in ka riƙe Allah Maɗaukakin sarki zai iya sa ka yi arziki ta dalilin abun. Allah ya ce to wannan shine, manzo Allah ya ce wannan shine sadakar da tafi kowace lada. Wala tumhil, manzo Allah ya ce kar kai jinkiri fa, ina jan hankalinka, kar kai jinkiri, hatta idza balagatil hulqum, har sai idan ranka ta zo makoshi, qulta, sai ka buɗu baki ka ce Lifunanin kaza, a ɗauki abu kaza a bawa na cikin dukiyata. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ku? Kar ka bari sai wannan lokacin. An gane maganar da kyau ko? Kar ka bari sai wannan lokacin. Lifulanin kaza, a ɗauki kaza a bawa ne, wa lifulanin kaza, a ɗauki kaza a bawa ne, wa qad kana lifulanin, wana ma na ce a bashi kaza. Manzo Allah ya ce kar ka yadda sai wannan lokacin ne zaka yi sadaka. Za mu zo, akwai hadisin gaba, shi zai ƙara fito mana da wannan maganar ƙarara. Ba laifi ba ne, dama can kana kyauta, kana sadaka, kana alheri, sai ka zo dab da rasuwa sai kai wasiya. Wannan ba ita ake magana ba, ina so ku gane. Akwai wanda dama baya alherin komai, sai dab da mutuwarsa ne sai ya ce ya yi wasiya a bawa na kaza. Annabi ya ce to kar ka yadda kai haka. Kun fahimci maganar da kyau ko? Amma idan dama ɗabi'arka ce, halinka ne, tsarinka ne, yanayinka ne, kyautarwa, bayarwa, sadakarwa, alheri, sai kuma ka zo dab da rasuwa ka ce to bari ka ƙara akan abin da ka saba, to wannan marhabun lali. Amma a ce sai ka zo mutuwa sannan za ka fara, to nan kuma matsala ta faru. Allah ya sauwaƙe. Wannan shine hadisin mu na nawa? Na tara. Hadisi na 10, wa an Busr bin Jahashin al-Qurashi annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam bazaka yawman fi kaffihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bazaka yawman fi kaffihi, yayi tofi a tafin hannun shi haka, sai tofo yawo hakan nan a tafin hannunsa. Fa wada'a alaiha usba'ahu, sai ya ɗora yatsunsa guda biyu kuma akan yawo, ya ɗora shi akai. Sun maƙala, sai manzan Allah ya ce, ƙala Allah, Allah ya ce, Ibnu Adama, ya kai ɗan Adam, annatu ujizuni, ta ya za ka gagare ni? Ta ya za ka gagaran ɗauki mataki a kanka? Ta ya za ka gagaran in yi hukunci a kanka? Wa qad khalaqtuka min mithli hadhihi, bayan da wannan irin ƙazantar yawo ko majina ko kuma maniyi na halicce ka. Hatta idza sawaituka, har sai da na zo na daidaita ka, ka zama cikakken mutum, kai baka san farkonka bai wuce ƙazantar yawu ba. Wa adaltuka, na shirya ka, na tsara ka. Mashaita baina burdaini walil ardi minka wa'idu, sai ga ka ka taho kana tafiya, kana takama a ban kasa, kana baba kere, kana abin da ka ga dama. Fa jama'ata, ka tara dukiya, wa mana'ata, kuma ka hana kowa. Ina fata an fahimci magana. Ka tara dukiya kuma ka hana kowa, in ji Allah, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Hatta idza balagati taraqi, ka ci gaba da tare-taren dukiyarka, ka ci gaba da ɗebe-ɗeben dukiyarka, ka watsar da kowa, har sanda rai ta zo makoshi. Kulta, buɗar bakinka kawai kawai sai ka ce a tasaddaku, to yanzu kan zan yi sadaka. Amma da ka yi taban kamar ka, kai ne Germany, kai ne Italy, kai ne Ingila, kai ne mota kaza, kai ne gida kaza, kai ne shago kaza, kai ne dukiya kaza, kai ne jari kaza, kai ne lissafi kaza, komai ya yi zama normal, baka da matsala. Ana ta zuwa neman agaji na addini, an zo baka yi ba. Marasa lafiya sun zo neman magani, baka ba su ba. Ɗalibai sun zo neman kuɗin registration, ba ruwanka. Ya kanne da yayo sun zo neman tallafin gida, kaƙi. Wanda zai yi aure ya zo ka taimaka masa da kuɗin haya, ka ƙi kai komai, ka ƙi ka taimaki kowa. Kai dukiyar kama irin ta ɗan ƙaruna ne. Idan aka tambaye ka, kai ta bayanin wahalar da ka sha ka tara ta. Na rantse da Allah, inda a ce wahalar mutane ne take tara musu kuɗi, wallahi tallahi babu wanda zai tara kuɗi jama'a. Domin ƙarfin da Allah ya baka da lokacin da Allah ya baka bai kai ka iya amfani da shi ka tara abin da ka tara ba. Amma sai ka sai abin 100,000, sai ka ci ribar 50. Wa ya kawo ma? Allah. In ya ga dama sai ka sai na 100n, sai a dawo da 50. An yi asarar nawa? 50. Za ta taru dukiyar? Ba za ta taru ba. Idan ya ga dama sai ka sai na 100, kai dawo da 50, kaga 50 ta tafi. Gobe ka sake sayan na 50 ɗin, a dawo da 25, kaga 25 ta tafi.
Jibi ka sai na 25, a dawo da na 7,500. Haka ne ko ba haka ba? Ko 12,500. Da Allah dukiya za ta taru? Ba ta taru ba. Ashe wannan dukiyar da ka tara ka samu, kar ka ɗauka hikimarka ne ko dabararka. Allah ne ya ga dama ya tara maka. Da kai da wanda ba shi da hi ba ku da bambancin komai, na rantse da Allah. Ba ku da bambanci, falala ce kawai ta Ubangiji da ya ga dama ya baka. Jami'un nasi fi duniya sawa'u, falan tabqa walan yabqa thara'u, fala taghtarra fi shay'in sayafni, gururul mar'i bil fani ghaba'u. Yace jami'un nasi, kaf mutane a duniya, fi duniya, a duniyan nan, sawa'u, ɗaya suke, ba wanda ya fi wani, ko ba haka ba ne? Illa bi taqwa, sai dai inda tsoron Allah. Amma da ni da kai duk ɗaya muke gurin Allah wallahi. Abin da ka samu zan iya samu, abin da na samu za ka iya samu. Ba zane ne yawa na fi ka ba Allah ya ban kai ya hana ka. Ba zaƙin baki ka fi ni Allah ya baka ni ya hana ni ba. Ba wanda ya yi wa Allah wani abu da ya cancanci ya bashi kaza in ba falalar Allah subhanahu wa ta'ala ba. To ɗagun kan me za ka yi wa ni? Da haka ya ce falan tabqa walan yabqa thara'u. Dukiyar ba za ta saura ba, duniyar ma kanta ba za ta saura ba. Da haka sai ce to ga shawara. Fala taghtarra fi shay'in sayafni. Kar ka rudu da abin da ka san zai kare. Yace gururul mar'i bil fani ghaba'u. Ruduwar dan adam da abin da ya san karewa zai, ya ce wannan wauta ne, na rantsi da Allah. Ka rudu da abin da ka san ba dawwama zai ba. Haka ne ko ba haka ba? Yace wallahi babu wata da tafi wannan. An gane maganar da kyau ko? Yace dan haka ka zama mai hankali, mai sanin ya kamata cikin al'amura, ka kuma kwantar da kanka, kai mu'amala da mutane mai kyau, sai ka gama da duniya lafiya. An gane maganar da kyau ko? Kai kuma talaka, ka kwantar da hankalinka, kar ka dinga jin haushin masu shi, domin matsalar da take faruwa shine su masu shi suna da ɗagon kai, shi kuma talaka ya iya haƙuri, koma ya ta surutu, ya ta ƙananan maganganu, ya ta zage-zage, ya ta ashariya, ya ta gulmar wanda Allah ya bawa. Lisanaka, lisanaka, harshenka da kake gani, la taktab bihi kullum ri'in, kar ka dinga gulmar kowanne mutum da shi. Lisanaka la tadhkur bihi auratan ri'in, fa kulluka auratun walin nasi a'yun. Wa ainaka in abdat ilayka ma'ayiban fasunha wa qul ya ainu lin nasi a'yun. Haka mawaƙi ya ce. Yace lisanaka, kaga harshen kan nan, kaga harshen kan nan, la tadhkur bihi auratan ri'in, kar ka dinga aibanta wasu da shi, ka dinga faɗin maganganu, ai kaza, ai kaza, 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 kawai saboda kana jin haushin Allah ya masa, kai bai ma ba. Yace fa kulluka auratun walin nasi a'yun, kai ma fa gaba ɗayanka al'aura ne, kuma sauran mutane ma suna da idanu. Me yasa kai ba a faɗi aibin ka ba, aka ja baki aka yi shiru, kai kuma kana iya faɗin aibin wasu? Na fata kuna fahimta. Yace wa ainaka, ga shawara to zan baka, kaga idanunkan nan, in abdat ilayka ma'ayiban, in ta bayyano maka aibobin wasu, fasunha, ka kame harshenka da idanunka. Ina fata an fahimta. Wa qul ya ainu lin nasi a'yunu, ka ce ke idanuna da kike hango min aibobin wasu, sauran mutane ma fa suna da idanun da za su hango aibun naki, me yasa ba su faɗi aibinki ba sannan ke ƙoƙarin aibin wasu? Na fata kuna fahimtar magana. Ka ja bakinka, kai shiru, kai addu'a, ka roki Allah ya hore ma kuma ya baka ta hanyar da ta dace, sannan sai ka zauna lafiya da kowa, sai ka gama lafiya kuma ba tare da wata matsala ba. Ma wallahi in ka ki wannan, to Bahaushe ya ce idan ka ƙi sharar masallaci to za ka yi ta market. Na fata an fahimci magana. Da haka sannan yake cewa sawaituka wa adaltuka wa mahita bainal murdaini wal ardi minka wa idun fa jama'ata wa mana'ata, ka tara dukiya ka hana kowa.
Manzo Allah ya ce hatta idza balagatit taraqi, har sanda rai ta iso ina? Makoshi. Kulta, budar bakinka sai ka ce ata saddaku, yanzu kan zan yi me? Zan yi sadaka. Wa anna awanu sadaqati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce ina lokacin sadaka kuma yanzu? Wa anna awanu sadaqa, ina lokacin sadaka kuma yanzu? Ka ƙi ka yi tun da can lokacin da kake da dama, yanzu lokaci ya ƙure maka. Annabi ya ce wa anna awanu sadaqa, ina kuma lokacin sadaka yanzu? Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ikon yin amfani da damar mu. Wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi, Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Silsila Sahiha nambar hadisi na 1143 ya tabbatar da ingancin wannan hadisi. Saboda haka ya ku yan uwa masu albarka, lallai wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu mai da hankali dangane da rayuwarmu da addininmu da mutuncinmu, kar mu dinga wasa da matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye mu. Sai hadisi na gaba, wanda shine hadisinmu na 11. Mun gama da na 10 yanzu ko? Sai hadisi na 11, shi ma daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa aminci da yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace azza wa jalla yaqulu yawmal qiyamah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukakin sarki zai faɗa a ranar tashin alkiyama. Jama'a, idan fa aka ce Allah zai magana a ranar tashin kiyama, to fa wannan maganar in ma mai amfani ce, to wanda za ta yi wa amfani fa su ne wanda suka je da kafar dama. Haka ne ko ba haka ba? In kwa dama ta bala'i ce da azaba, Allah ya sauwaƙe, to wannan kuma dama waɗanda ta shafa ta shafa, Allah ya sa mu ba za ta shafe mu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai faɗa ranar tashin alkiyama, ya ibna Adam, ya kai ɗan Adam, marittu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Allah da kansa zai ce na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Qala ya rabbi, bawa sai ya ce ya Ubangiji, kaifa a'uduka, yaya zan je in gaishe ka, wa anta rabbul alamin, bayan kai ne ubangijin halittu? Ai kai baka rashin lafiya ya Allah. Na fata an fahimci magana. Kai baka rashin lafiya ya Allah, ta ya zan yi in je na gaishe ka? Ƙala, Allah sai ya ce wa bawa, amma alimta anna abdi fulanan, amma baka san wane na wane abokinka ko wane ɗan uwanka ko wane maƙocinka ko wane abokin aikinka a ofis ko classmate ɗinka ko babbanka ko kawunka ko wani daga cikin danginka ya yi rashin lafiya, marida, ya yi rashin lafiya, falamta udu, amma baka je ka gaishe shi ba. Yanzu wannan sai yake nuna mana muhimmancin zuwa ka gaidawa marar lafiya, muhimmancin ka je ka gaida marar lafiya in bayan lafiya, a asibiti ne, a gida ne, a wani gari ne. Wannan irin ziyarar ita kam kai tsaye sake ba kaidi ta tabbata a sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma tana da ɗumbin lada, tana da alheri mai ɗumbin yawa. Da haka Allah ya ce wa bawa, amma baka san wane na wane kaza, ɗan gidan wane kaza ya yi rashin lafiya, baka je ka gaishe shi ba. Amma alimta annaka law uttahu lawajadtani indahu. Allah zai ce wa bawa, amma baka sani ba, da a ce ka je ka gaishe shi, da ka same ni a gurin shi. To malamai suka fassara fassara biyu. Wasu suka ce lawajattani indahu, ai da ka same ni nima a gurin, ina mai duba shi, ina mai sama masa sauƙi, ina mai masa rahama a dalilin abin da Allah ya jarrabe shi da shi na jinya. Wasu suka ce lawajattani indahu, ai da ka same ni a gurinsa, ni kuma da na biya maka bukatunka na alheri, da na maka rahama a dalilin ka je ka gaishe shi. Ina fata an fahimci magana. Da a ce ka je, da ka samu abin da kake buƙata nima a gurina. Ya bi Adam, ya kai ɗan Adam, istata'amtuka, na nemi ka ciyar da ni, falam tut'imuni, amma sai baka ciyar da ni ba. Falam tut'imni, baka ciyar da ni ba. Qala, sai bawa ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, wa kaifa ut'imuka, Ta ya zan ciyar da kai wa anta rabbul alamin, bayan kai ne ubangijin halittu gaba ɗaya? Allah yana ci jama'a? Eh? Allah baya ci. Allah yana sha? Baya sha. Amma idan ka ciyar da bayinsa, sai ya jingina abin zuwa gare shi kamar shi ka ciyar, saboda ya nuna maka girman abin da ka yi. An gane maganar da kyau ku? Ya ce don haka na nemi ciyarwarka amma baka ciyar da ni ba. Bawa ya ce, ya Allah, ta ya za a yi na ci da kai alhalin kai ne ubangijin halittu? Ƙala, sai Allah ya ce, amma alimta anna husta ta'amaka abdi, shin baka sani ba bawa na wane ya zo ya nemi abinci gurinka? Kaga mutum ya zo tsakaninsa da Allah yana bayyana cewa gidansa ba a yi girki ba, har ma ya ce maka in kana so wane ka zo mu je ka ga gidan yadda yake, wai don ya tabbatar ma da gaskiyar abin da ya zo ma da shi. Amma wallahi wani yana da shi ba zai iya bashi ba. Wallahi tallahi wani yana da shi ba zai iya bashi ba. Wani bawan Allah ya ba wani bawan Allah labari, shi kuma wannan bawan Allah ya ban labari. Suna tare da wanan, sai aka kira wanan aka ce ya zo akwai saƙo a bashi. Ya je aka bashi buhunhunan shinkafa da buhunhunan suga da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Suka ɗauko tare da wanan suka kawo gidansa suka sauke. Kuma wallahi ya kasa, ba wai ya ɗau ɗaya daga cikin buhunhunan ya bashi ba, a ya farke ɗaya cikin buhun ya ɗeba masa kaɗan ya bashi, wallahi tallahi ya gagara. Ba wai ya ɗau ɗaya daga cikin buhunhunan ba, a'a, ya farke ɗaya daga cikinsu ya ɗeba mar ya tsakura mar, wallahi tallahi ya gagara. Shine yazo yake ba wani bawan Allah labari cewa wallahi a lokacin da suka je suka ɗauko kayan nan suka kai wa wane tare da shi, wane ya ce wallahi gidansa ko girki ba a yi ba. Me kake nema a duniyan nan? Idan ka tara abinci, ka tara abinci, ka tara abin sha, ka tara komai ma ka tara, me za ka yi da ita? Me za ka yi da ita? In Allah ya baka dama shine ka cinye abin da ka tara, haka ne ko ba haka ba? To sai me kuma? And so what? Bayan ka tara ka cinye. In kuma Allah ya ga damar wulaƙanta ka, eh, wallahi sai ka gama tarawa baka amfana da hima ka mutu ka bari. La dara lil mar'i, la dara lil mar'i qabla al maut yaskunuha ko ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin ɗaba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna lidhawil mirasi najma'uha wa buyutina li kharabi dahri nabniha. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Mawaƙi yake cewa la dara lil mar'i, babu gida ga bawa na holewa, na jin daɗi, na yin abin da yake so. Ba'dal maut, bayan ya mutu, wanda zai zauna, yaskunuha, wanda zai je ya zauna a cikinta. Illallati kana qabla al mauti yabniha, sai wacce ya gina kafin ya mutu. Shine ka gina ta ta hanyar alheri, ta hanyar aikin ibada, ta hanyar kyauta, ta hanyar sadaka, ta hanyar mutunta mutane. Ka gina ta ta hanyar wannan. Fa in banaha bi khairin, in ya gina ta da alheri, ɗaba maskanuhu ko maskanuha, zaman gidan sai ya mar daɗi a lahira. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ya gina ta ta hanyar yin abin da ya dace. Wa in banaha bi sharri, in ko ya gina ta da sharri, ya gina ta da matsala, khaba baniha, gininta ya rushe, ya zama bala'i gare shi, dan zai je ya zaman bala'i da kunci da azaba. Sai ce amwaluna, kaga dukiyar nan tamu, lidawil mirasi najma'uha, ga masu gado muke tara ta. Haka ne ko ba haka ba? Ga masu gado muke tara ta. Ka tara kuɗi, ka gina gidaje, ka tara motoci, ka tara kayan alatu, ka tattara, ka mutu ka tafi ka bari magada su zo su gaji. In Allah ya sa ka yi musu tarbiyyar arziki ne, Su yi aikin alheri, ka sami mai lada a gurin Allah. Idan ku aka yi kuskure ya zama mutanen banza ka bari a duniya, to za su je su yi ta aikin asha da wannan dukiyar, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka ɗaya bayan ɗaya, kwandala bayan kwandala. Domin cikin hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kafar ɗan adam ba za ta gushe daga bakin kabarin shi ba har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga cikin tambayar shine dangane da dukiyarka, min ainak tasaba wa fima anfaqa, ta ina ka samu kuma ta ina ka me ka kashi. Da haka amwaluna lidhawil mirasi najma'uha wa buyutina, gidajenmu kuma li kharabid dahri nabniha, dan yau da gobe ta rusa muke ginawa. Haka ne ko ba haka ba? Yau da gobe ta rusa. Yanzu idan an nuna maka wani gida an ce gidan tsohon wani gwamnan jihar Gombe ne ko gwamnan wata jiha, sai kai mamaki. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ta nan akwai wani tsohon gidan tsohon gwamnan wata jiha, na rantse da Allah za ka wuce sau 30 baka ma kalli gidan ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Sau 30 za ka wuce wallahi baka kalli gidan ba, balantana har ka mai da hankali ma cewa nan gidan fa wani tsohon gwamnan wata jiha ne ana. Wa buyutina li kharabi dahri nabniha, gidajenmu dan rusawar zamani da yau da gobe muke gina su. Sai ce annafsu tabki ala duniya, rai fa tana ta kuka sai ta samu duniya, tana ta godon samun duniya. Wa qad alimat, alhalin ta riga ta san annas salamata fiha tarku ma fiha, kubutuwa a cikin duniyar a samu zaman lafiya a lahira shine a watsar da abin da yake duniya. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya shiryar da mu. Da haka yake cewa istata'amtuka, na nemi ka ciyar da ni baka ciyar da ni ba. Yace ya za na ciyar da kai ya Allah? Sai baka san cewa bawa na wane ya nemi ciyar da ni kai baka ki ka ciyar da shi? Amma alimta annaka law at'amtahu, bashin baka sani ba ne cewa da a ce ka ciyar da wannan bawa nawa, lawajatta zalika indi, da ka samu ciyarwar ni kuma a gurina. Ya ibn adam, ya kai dan adam, istaiqaituka istasqaituka falam tasqini, na nemi ka shayar da ni amma ka ƙi ka shayar da ni. Qala ya rabbi, sai bawa ya ce ya Ubangiji, kaifa usqika ko asqika wa anta rabbul alamin, ta ya za a yi na shayar da kai alhalin kai ne ubangijin halittu? Qala, sai Allah ya ce istasqaka abdi fulanun, wane ya nemi ka shayar da shi, falam tasqihi, sai baka shayar da shi ba. Amma innaka law saqaitahu, amma baka sani ba cewa da ka shayar da shi, wajatta zalika indi, da ka samu haka a gurina. Jama'a ana fahimta? Sai wannan ya nuna waɗannan abubuwa gaba ɗaya da Allah ya bayyana cewa bawana ya nema baka yi masa ba, da ka masa da kamar ni kaiwa, da ka masa da ka samu haka a gurina. Ashe kenan mutane idan Allah ya hore musu ya ba su, to cikatan falalar Allah ya baka, tabbatuwar falalar Allah ya baka shine a ganka kana yi wa wasu bayan Allah waɗanda suke buƙata. Ma wallahi idan kaki kana jin cewa kai kaɗai ne ka samu, wallahi za ka gane kuskurenka, za ka gane kuskurenka, za ka gane kuskurenka. Wannan shine gaskiyar magana jama'a. Saboda haka wannan aya ta innal musaddiqina wal musaddiqati, lalle masu sadaka maza da masu sadaka mata, wa aqradullaha qardan hasana, kuma masu bawa Allah rance maza da mata, yudha'afu lahum, Allah zai riɓanɓanya musu a gobe kiyama, walahum ajrun karim, kuma suna da lada mai karamci mai girma a gurin Allah. Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, ula'ika humus siddiquna, waɗannan su ne siddiƙai, wa shuhada'u inda rabbihim, kuma su ne shahidai a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, da kuma ajruhum wa nuruhum, suna da lada a gurin Allah na musamman, kuma suna da wani haske na musamman a gurin Allah. Sai Allah ya rufe ayar da cewa wallazina kafaru, wanda ku suka kafirce wa Allah ta hanyar kin yin waɗannan abubuwan da ya lissafa da ma sauran abubuwa na addini da Allah yake so, Wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata, ƙaryatawa na aiki da kuma ƙaryatawa na baki. Akwai wanda ya gaskata a baki amma ya ƙaryata a aikace. Dukkan mu nan mun yi imani da hadisan nan, mun yi imani da cewa Allah ya ce ai sadaka da kyauta, amma kalilan kake samun cikin mu wanda suke iya aikatawa. Haka ne ko ba haka ba? Kaga mun gaskata a zuci, mun gaskata a baki, amma aikace muna dab da mu ƙaryata in ba mu ƙaryata gaba ɗaya ba. To haka al'amarin yake, ana so duka da gabarka da bakinka da zuciyarka su yi aiki da addinin Allah yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni. To kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ƴan wutar jahim. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama, Allah ka yaye mu. Wannan ayoyi kwana 3 yau kenan muna bayani dangane da abin da ke kinsa a cikinsu, kuma daga yau dai bayanansu ya ƙare. Gobe in Allah ya kai mu dare da lafiya za mu shiga ayoyi na gaba domin ci gaba da fafatawa. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Ba mu gudunmawa ga sunan. Na farko akwai wani bawan Allah ya turo da ₦1,000. Akwai wani bawan Allah shi ma ya turo da ₦1,000. Akwai wani bawan Allah da still ya turo ₦200. Akwai wani bawan Allah still, ai duk kowa ma bawan Allah ne, shi ma ya turo ₦100. To sannan sai Malama Amina ta turo ₦400. Sai mai Kano Abdullahi ya turo ₦1,000. Sai wani ba suna ya turo ₦500. Sai Olama Jet Venture ko Ventures sun turo ₦5,000. Sai Hassan Muhammad ya tura ₦500. Sai Yahaya Sharahuddin ya tura ₦2,000. Sai Abdulrahman ya tura ₦1,000. Sai Ibrahim Mansur ya tura ₦3,000. Sai Ibrahim Bello Gaya ya tura ₦500. Sai Adamu Muhammad ya tura ₦200. Sai Isa Muhammad ya tura ₦2,000. Sai Mubarak ya tura ₦500. Sai wani bawan Allah ya tura ₦1,000. Sai wani bawan Allah still shi ma ya tura ₦200. Abinda muka samu yau ₦20,100. Akwai kuskure da aka samu na lissafin kuɗin nan jiya. Asfa jiya dai muna da ₦347,000. Jiya mun ce da 80 da wani abu ko? To gaskiya akwai kuskure, su masu abun nan ɗin sun kuskure, amma da Allah a dinga lura kar he mun sanar da al'umma kaza kuma a yi ribas a dawo baya, wani ba zai fahimce mu ba. Allah ya sa mu dace. Sannan yanzu idan an haɗa gaba ɗaya kuɗin da muke da shi ₦368,000 da ₦50 insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya saka kowa da alheri. To muna cikin addu'a jama'a irin ta addinin musulunci. Yawwa, insha Allah ta'ala. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka maɗaukaka. Allah ka yaye mana dukkanin matsalolinmu. Allah ka yaye mana dukkanin damuwarmu. Allah ka sa aljanna ta zama komarmu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ka sa aljanna ta zama komarmu. Akwai abin da shi Malam Ahmad ya sa a gaba wanda ba sai mun faɗa muku meye ba, amma muna buƙatar a sa shi a addu'a. Allah ya sa yi wannan abin lafiya ya kuma gama shi lafiya. Allah maɗaukakin sarki kuma ya sa ya zamanto sanadiyyar ci gaban addini da shi da al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.